Kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa, Mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa.
Sadiq. Sadiq.
Na bara a gurinka arraziqu mai yalwa.
To masu kallo, a nan muka dawo dai cikin shi wannan shiri ɗin, da fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri kuma kuna kasancewa tare da bibiya da abubuwan da shi malam yake bayyana. Saboda haka abu na gaba za mu je dangane da kamar yadda malam ya ɗauko bayani akan fadala da kuma ƙarin arziki da kuma ƙarin fatahi da sauran dai sharruka waɗanda Allah ta'ala yake kare mutum. Malam yana ci gaba da bayani sai zama mun je hutu. Malam, ban san ko za ku ɗan ƙara wani abu kafin mu je tambaya ta gaba.
To daman shine ɗin dai takaitawa maka yi, muna son mu shiga kan cikin hukunce-hukuncen kai tsaye.
Na'am.
Wannan dai muƙaddima ce gajeriya, ko in ce duk da an ce ban sani ba ko ta yi tsaho, amma dai na so a ce muna zuwa kawai hukunce-hukuncen muka fara.
To a ci gaba da karanta.
To amma a fara bayani mutane ba su fahimci me muke so shi matsayin hajjin a makarantar Ahlul Baiti ba, sakamakon akwai masu jifan makarantar Ahlul Baiti da ya ce ai sun shi'a ko basa, wani ma sai ce ba ma sa aikin hajji, tunda kowa ya ga dama sai ya faɗi abu sai ya ce shi'a.
Ya.
To shi yasa muka ɗan yi wannan shimfiɗa ɗin.
Ko da ba a san menene shi'a ɗin su.
Yauwa, to shi ne ɗin don a ji daga bakinmu yanzu menene a matsayin aikin hajji a wajen makarantar Ahlul Bait alaihi salam.
Ya. To babu laifi. To za mu je abu na gaba shine kamar ya shin shi wannan aushe aikin hajji yaushe yake zama wajibi?
To kafin mu yi wannan magana akwai lokaci da to yauwa, shi aikin hajji yana da lokaci.
Yaushe ne ake yin ita aikin shi hajji ɗin? Yawwa.
Aikin hajji yana da lokaci. Waɗannan wato mutum a tsawon shekara ba zai ga dama ko da yaushe ba sai ce ya tafi Makka bare ya aikin hajji.
Ya ɗauka kaya ne.
A aikin hajji lokaci ne, alhajju ashhurun ma'lumat.
Na'am.
Hajji wasu watanni ne sanannu.
To.
Wannan watannin su ne Shawwal da Zulqa'da da kuma Zulhijja. Waɗannan watanni guda uku su ne ake ce musu watannin aikin hajji.
Aikin hajji, na'am.
Zulhijja ɗin a ƙarshensa shin gaba ɗayansa ne ko ku a iya zuwa ƙarshen ayyamu tashrik, wannan kuma shi ma a cikin mahallinsa.
To su Zulhajji ɗin, na'am.
Amma yanzu dai a taƙaice muna iya cewa waɗannan watanni guda uku na Shawwal da kuma Zulqa'da da Zulhijja su ne watanni da ake yin aikin hajji a cikinsu.
Zulqa'ada, Zulhijja, na'am. Na'am. To akramakallah.
Na'am.
To shin yaushe ne ita wannan hajji ɗin take zama wajibi kenan?
To shi aikin hajji yana zama wajibi ne yayin ga mutum wanda ya cika wato sharuɗa, wanda sharuɗa suka ya cika sharuɗa na aikin hajji.
To.
Wato za mu ɗauka da Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, sai Allah ya ce menene?
Man istata'a.
Man istata'a ilaihi sabila.
Ƙwarai.
Ba na'am, dukkan bi asali shar' shine akwai wani abu da muke faɗa a usul fiqh, ana cewa al-ahkamu shar'iyya ala nahwi al-qadiyya al-haqiqiyya.
To. To akramakallah.
Su hukunce-hukuncen shari'a qadiyya ce haqiqiyya. Me ake nufi da qadiyya haqiqiyya? Shine cewa yayin da Allah ya tabaraka wa ta'ala fi muqabil ita wannan qadiyya haqiqiyya fi muqabil din qadiyya kharijiyya ne, al-qadiyya kharijiyya.
Na'am.
Wato wani lokacin da misali Allah zai faɗi wani hukunci sai ya zama ne a lokacin iya waɗanda suke gaban manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam su kaɗai aka umarta da wannan, bayan su ba a umarci wani ba.
To alaihi wa. To aka ishara da su.
To shine ake ce masa qadiyya kharijiyya.
To akan.
Wato wasu mutane ne a keɓantattu a wani lokaci aka ce su yi wannan abun.
To na'am. To sai a nuna su a ce.
Kawai in suka yi shi kenan, gobe wani ba zai zo ya ce shi ma an ce yi wannan abun ba.
To akramakallah.
Wannan shi ake ce masa a usulul fiqhi qadiyya kharijiyya. Amma akwai alqadiyya alhaqiqiyya.
Na'am akram.
Ita alqadiyya alhaqiqiyya shine tun lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, to da waɗanda suke zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma waɗanda za su zo nan gaba har zuwa lokacin da Allah zai naɗe ƙasa.
Na'am. Alaihi wa sallam. Hajjul bait. Alaihi wa sallam. To.
To wannan aikin hajji ɗin ya zama wajibi a kansu.
Mhm. Na'am, akramakallah.
Kaga wannan ita ce ake ce mata alqadiyya alhaqiqiyya.
Qadiyya haƙiƙi. To akramakallah.
To bi asali shari'i, wannan hukunci na shari'a qadiyya ce haqiqiyya, cewa da mutanen da suke zamanin annabi da waɗanda za su zo har Allah ya naɗe ƙasarsa, to Allah ya wajabta musu aikin hajji, amma man istata'a ilaihi sabila, wanda ya cika sharuɗa, wanda ya samu tafarki.
Mhm. To. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Fi sabila, na'am. Ya rada, na'am. To.
Wannan wanda ya samu tafarki zuwa ainihin aikin hajji ɗin nan shine ya zamanto aikin hajji ya wajaba a kansa.
Aikin hajji. Mhm. To.
Amma menene tafarki ɗin nan, menene istita'a ɗin nan, menene wannan, ita ma za mu bayanin ta a mahallinta.
Mhm.
Amma dai a taƙaice mun fahimci cewa aikin hajji ya wajaba a kan duk wanda ya cika sharuɗa.
Mhm. Mhm. To. Bi sura ama.
Duk bisura amma duk wanda aka samu ya cika sharuɗan nan, to aikin hajji ya wajaba a kansa.
To akramakallah. Ya hau kansa. To.
Na'am, idan kuma bai cika waɗannan sharuɗa ɗin ba, babu aikin hajji a kansa.
Eh. To su waɗannan sharuɗa daga hatama ko zai yi wa ɗan ambato su don ya zama masu kallo sun san yawwa.
To babu laifi, babu laifi shine
Ta yiwu ko akwai wani mai kallo ya cika waɗannan sharuɗa, kaga kawai yawwa sai ya zama ya ɗauke kayansa ba.
yauwa yana jiran mu yi bayani ya ji shikenan sai ya je ya biya. To ala halin daga cikin waɗannan sharuɗa da idan mutum ya cika su aikin hajji ya wajaba a kansu shine sharaɗi na farko al'aql, wato duk mutumin da yake yana da hankali na farko, ko kuma muna iya haɗewa kamar yadda muka saba, akwai abin da ake ce masa at-taklif.
Eh, na'am, akramakallah. Eh. Mhm. To. To farko, sharaɗi na farko. To. Mhm. To akramakallah.
Wato at-taklif shine an yakuna al-insanu balighan wa aqilan, mutum ya kasance baligi ne shi kuma yana da hankali.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Wa alaihi, a bisa wannan shine cewa la yajibu al-hajju ala al-majnuni wala ala as-sabiyyi hatta yablugha wal majnunu hatta ya'qila.
Mhm. Mhm. To akramakallah. Na'am. Na'am.
Wato hajji baya wajaba akan mutum sai ya zama baligi mai hankali.
Mhm.
Don haka da wanda ba shi da hankali da kuma yaro da bai balaga ba, aikin hajji bai hau kansu ba.
To. Mhm. Bai hau kansa ba.
Kaga wannan sharaɗi na ɗaya da na biyu kenan.
Eh. Mhm. Ƙwarai.
Na'am. Sannan sharaɗi na uku.
Mhm. Na'am.
To amma a nan tana iya wa mutum ya tambaya, to akan tafi da yara aikin hajji, to su kuma me matsayin aikin hajjin su?
Eh. Ƙwarai. Sai musharaka.
Wannan babu matsala.
Mhm. To.
Idan aka tafi da yaro ya je aikin hajji, wannan babu matsala.
Mhm.
Amma in ya balaga, wannan hajjin da yana yaro, to bai yi fa hajjatul islam ba, bai yi hajjin musulunci ba.
To. To har yanzu akwai eh.
Yanzu da ya balaga, to akwai hajji da ya hau kansa. Wato shi isa da mutum yana cikin hali na rashin hankali, za a je da shi misali aikin hajji yana cikin halin rashin hankali, to idan ya yi hankali hajjin musulunci yana kansa.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. To.
Hakanan idan mutum bai balaga ba sai aka tafi da shi aikin hajji, to in ya balaga wannan hajji na musulunci na wajibi sau ɗaya a rayuwar mutum ɗin nan yana kansa.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wancan dai ya yi, Allah tabaraka wa ta'ala da shi da iyayensa ya haɗa su cikin ladan.
To. To akramakallah.
Amma dai a matsayin ya sauke farali, abin da Bahaushe yake cewa wannan faralin bai sauka ba har sai ya balaga ya yi aiki, ya sami iko a yi aikin hajji ɗin.
Eh. Bai sauka ba. Mhm. Haka ne.
Sharaɗi na uku kuma inda maganar take, al-istita'a shine iko.
Mhm. To. To. Mhm.
Iko ɗin nan me ake nufi da iko?
Abu ne mai faɗi.
Iko ɗin nan an raba shi kaso guda wajen biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu.
To akramakallah.
Aka ce akwai al-istita'a al-maliyya, akwai al-istita'a al-badaniyya, akwai al-istita'a as-sirbiyya ko as-sarbiyya, akwai al-istita'a az-zamaniyya.
Na'am akramakallah. To fa. Mhm. To. Na'am akrama.
Akwai iko na dukiya, akwai iko na jiki, akwai iko na hanya, akwai iko na lokaci.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am. To akramakallah. Ina buƙatar bayani.
Menene iko na kuɗi, na dukiya, na kuɗi?
Mhm. Eh.
In muka ce kuɗi kamar mun keɓance sai mutum yana da kuɗi.
Eh, ya samu eh ma to bi sura ama.
A'a, dukiya. Shi yasa zaka ga yauwa bi sura amma dukiya.
Kuɗi ne ko kuma wani abun kuɗin ne ƙaddara.
Kuɗi dukiya ne, wani ake abun kuɗi ne ake da shi, shine ake ce masa almal.
To.
Ita shi wannan dukiya al-istita'a almaliya shine mutum na farko ya mallaki arrahilatu wazzadu.
To na'am. Mhm. To.
Mutum ya mallaki Abin da zai hauye tafiya. Misali, mutumin da ba mazaunin Makka ba, yana wata ƙasa daban, tana iya wa makwabcin Makka ne, mota yake buƙata, kaga arrahila kenan.
To. Eh, eh sosai.
Ko tana iya wa a cikin ƙasar yake, amma watakila yana neman ɗan baburin hawa ne, kaga rahila kenan.
Wata jiha yake, eh. Eh, eh.
Tana iya wa mutum wata ƙasa yake, a wata ƙasar da yake yana buƙatar jirgi ne.
Sosai.
Wannan shi ake ce masa arrahila. Da kuma azzadu, guziri.
Arrahila, na'am. To. Mhm.
Wannan guziri ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama.
Mhm.
Ana magana cewa abin da zai biya wa kansa, zai ɗauki nauyin kansa, domin ba a ce mutum ya tafi aikin hajji ya je ya bara ba.
Na'am. To.
Mutum ba a ce ya tafi aikin hajji ya je ya maula ba.
Mhm.
Mutum ba a ce ya tafi aikin hajji ya je ya ɗora wasu nauyin kansa ba, yana ta ya rasa yadda zai, a'a, tun farko kafin mutum hajjin ba zai zama wajibi a kansa ba, sai ya mallaki abin da zai riƙe ya biya buƙatun kansa tun daga lokacin da ya fito daga gidansa har zuwa da lokacin da zai ce ƙara cewa salamu alaikum, na dawo daga hajji, ba tare da ya nemi taimakon kowa ba.
Mhm. Eh, ya riƙa tambaya. Mhm. To. Mhm. To, na'am. Ya nemi taimakon kowa. Mhm.
Daman ya tafi da abinsa, sai ya mallaki wannan na wannan kenan.
Da guzurinsa. To. Su cika wannan sharaɗi da cikin istida'a yake ke.
Sai ya cika wannan a cikin istita'a.
Na'am.
Sannan da yana cikin istita'a cewa menene zai bar wa iyalinsa, ba a ce ta tike kuɗi ba, ya bar iyalinsa suna cikin ha'ula'i, ba su ya kuntata musu ba ci ba sha, ya ba su suna cikin wahala.
Mhm. To. Mhm. Suna hamma. Ya Allah. Eh.
A'a, kamar yadda yake zama ya kula da su, sai ya bar musu.
Ya Allah. Mhm. Yana nan.
Wato yanzu yana nan ne baya nan, bambanci kawai shi ya tafi hajji ne, amma abin da ake musu na hidimarsu, na cinsu da shansu da wannan nafaƙa ɗin da take a kansa, to tana nan ya ban musu daga har tun daga lokacin da zai ce musu Allah ya ba mu alkhairinsa na tafi hajji, har lokacin da zai ƙare musu sallama cewa ya dawo daga wannan aikin hajji, sai ya mallaki wannan abubuwan.
To. Na'am. Aka saba. Eh. Eh. Na'am. To. To, a waffara musu abubuwa dai a taƙaice.
Yauwa, sai ya waffara musu komai yadda yake mu'amala da su na ainihin haƙƙin da yake kansa.
To. Da in yana na'am. Ahsantum. Mhm.
Shine abin da zai tafi kuma kamar da muka yi magana har zuwa lokacin da ya dawo.
Mhm.
To idan ya zamanto cewa wannan abinci, abin da ake nufi da ainihin guziri, kaga idan muka ɗauki ci, muka ɗauki sha, muka ɗauki suturar da zai sa a lokacin da zai tafi shi wannan aikin hajji ɗin, muka ɗauki abubuwan da zai buƙata a can na kayan ihrami ne, duk waɗannan abubuwan da ake magana, da hotel ɗin wace da hotel ɗin da zai zauna, da kai kawo daga Madina a tafi Makka ko daga Makka zuwa Madina, duk waɗannan abubuwan idan ya mallaka, to shi ake nufi ya samu azzaduwar rahila.
Mm. To. Mhm. Ƙwarai. Mhm. Wato na rufa. Mhm. Na'am. Da otal da za ya kama haya. Da ganin likita. To. Na'am. Mhm. To.
Wato ana haɗe azzaduwar rahila guri ɗaya.
Mhm. Gari na'am.
Don haka a cikin wannan, idan mutum ya kasance ya mallaki waɗannan,
Mhm. To.
ya mallaki waɗannan
Mhm. Azzadu war rahila.
zaduwar rahila, amma kuma yauwa, amma maƙaddara yanzu yana da kuɗin da zai, tunda musamman tsarin hukuma aikin hajji da ake da waye, watakila mutum yakan biya zunzurutun kuɗin ne.
To. Kuma can gida ya gyara su, ya bar masu guzuri. Eh. Mhm.
Idan ya biya zunzurutun kuɗi, to a ciki watakila akan fitar masa da guzurinsa da ɗan ko dai ba lalle ne guzurin ma dai ya isa ba da sauransu da wane ne.
Eh. Ayed. Mhm. Eh, eh, eh.
To amma bayan ya mallaki wannan, ya an ce misali bana aikin hajji kuɗi dubu kaza ne, yana da wannan adadin, amma kuma ana bin sa bashi, kuma bashin nan lokacinsa ya yi, ko kuma lokacinsa bai ƙarasa ba, amma da zai biya ya tafi wannan aikin hajjin kuma ba zai iya biya bashin ba.
Mhm. Eh. To. Na'am. Eh, abu biyu ya haɗu kenan.
To kaga yanzu wannan babu azadu kuma babu arrahila,
Warrahila. To, ya zai kenan kan.
babu kenan hajji bai zama wajibi a kansa ba.
To, har yanzu bai cika istida'a ba kenan.
Yauwa, har yanzu bai zama ya istida'a almaliya babu ita.
Babu ta. To.
Ga kuɗin yanzu ya same su, zai iya biyan kuɗin hajji, zai iya bar wa iyalinsa abin da zai je ya dawo, amma kuma ana bin sa bashi, bashin nan lokacinsa ya yi, ko kuma a'a lokacinsa bai ba, amma idan ya biya wannan kuɗin ya aikin hajji, to fa shi kenan ƙarshenta yana dawowa, ko kuma tun kan ya tafi, ko kuma tun kan ya dawo daga aikin hajjin za a yi ta masa zarya a cikin gida ana jiran Ya dawo ya biya kuɗi kuma bai sanya zai ya biya wannan kuɗi ɗin ba.
Eh. Mhm. Mhm. To. To. Ya fitar da su. Eh. Ko ana ta buga waya. Ya biya.
To amma a wannan lokacin shi ma to aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba.
Na'am.
Sannan ake magana ita ma mace
To.
ya zamanto cewa tana bin bashinta.
Tana bin bashi ko ana binta?
Eh, tana bin mijinta bashi.
Yawwa, eh, mai gida kenan.
Mace tana bin mijinta bashi. Mijinta tana bin sa sadaki bai bata ba.
To.
Sai ya zamanto cewa wannan sadakin da yake kan mijinta, idan da zai bata shi ya ishe ta ta tafi aikin hajji, misali lokacin sa yayi.
Mhm. Eh. To.
Tana so za ta je aikin hajji.
Za ta je. Eh.
To aka ce a wannan lokacin idan mijinta ba shi da wadata, idan mijinta ba shi da wadata, wato lokacin biyan kuɗi ya yi, ita kuma da wannan kuɗin a hannunta suke, kaddara ba bashi ne akan mijinta ba, to da yanzu za ta tsinci kanta a matsayin ta mallaki mustati'a ce, za ta iya zuwa aikin hajji.
To. Eh. Ba, eh. Eh, za. Mhm.
To a sannan sai ta uzura wa mijinta, misali ta ce lalle fa sai ka bani aikin hajji na zama mustati'a.
Ka fitar da shi. To.
Aka ce a'a, idan yana da wadatar da zai bata ba tare da matsala ba, ba tare da mashakka ba, ba tare da komai ba, a'a kawai kamar ya fito da ɗan wata 'yar ƙaramar takardar kuɗi ne ya biya ta kuɗinta, ba wata matsala, ba tare da ya ji jiki ba, ba tare da ya shiga tsanani ba, to wannan tana iya zama mustati'a.
Akan wani. To. Eh, ba tare da ya jiga jiki ba. To. Na'am. Mhm.
Amma idan ya zama na ba haka ba ne, cewa in ya fita ta takura masa ya fito da kuɗin nan za a jiga ta fa,
To. To. Za a ji jiki.
ko kuma ta daga biyan kuɗin nan fa ana iya samun matsalar auren ma.
Ya Allah, eh.
To a sannan sai aka ce to yanzu ita ba sunanta mustati'a ba, yanzu ba ta da ikon aikin hajji kenan, ya faɗi, ba ta da iko kenan.
Na'am. To, hayya.
Duk da cewa da a ce kuɗin a hannunta suke, da a ce a hannunta suke wannan lokacin da ya yi na fara biyan aikin hajjin nan, to da fa ta zama mustati'a.
Eh. Da sun zo. Eh. Mhm. Mhm.
To a nan tunda ta takura wa mijinta ya kawo kuɗin nan, ko dai ba su da shi, ba shi da kuɗin, ko dai idan ya bata za a shiga tsanani, ko kuma in ya bata akwai matsaloli, a samu matsala, rikici tsakani da sakin aure da wani abu makamancin haka, to sai ta haƙura, yanzu ita ba mustati'a ba ce.
Eh. Mhm. To. Mhm. Aha. Mhm. Na'am.
Sannan daga cikin dai shi wannan hukunci na istita'a ɗin, cewa wanda ya kasance ba shi da ainihin abin da zai riƙe tare da shi, ya zamanto cewa ya tafi ya riƙe ɗan guzurin da zai
To. To na guzuri. To.
abin da zai riƙe na guzuri ya tafi da shi aikin hajji, ya tafi da shi aikin hajji wajen ya ci abinci, wajen da sauran wasu abubuwa.
Mhm. Eh. Mhm.
Misali yana da kuɗin jirgi, yana da zai abin da zai bawa kaza, to amma sai ya zamanto cewa yanzu abin da ya rage masa fa ɗan abin da zai guzuri,
To. To. Shi ɗaya saura.
eh ɗan na'am, ɗan abin da ya rage masa guzuri ya ɗan sa to yake nema.
To. Mhm.
Akwai kuɗin jirgi, akwai kuɗin da zai bar wa iyali, amma guzurin da zai sa a aljihunsa ya tafi ya ci abinci ya kaza ya kaza shine babu.
To. Eh.
To a sannan misali zai za a iya cewa to shi kenan ya je ya bincika ya ɗan samu bashi ya je ya ci.
To ya zai ci bashi ko.
A nan shine abin da ake faɗa, shine cewa ko da yana da yadda zai je ya arba ya yi rancen kuɗin nan cikin sauƙi, to hajji bai zama wajibi a kansa ba.
To.
Domin abin da ake nufi da istita'a ba ka jefa kanka cikin bashi ba da rance, a'a, hakan mutum Allah ya hore masa ya samu wannan ikon.
Mhm. Eh. Dama.
Kuma abin da ake nufi shine cewa istita'a ɗin nan misali lokacin da mutum ya same ta, yanzu kafin mutum ya sami istita'a ba a ce fa mutum ya takura kansa sai ya je ko ta halin kaka shi sai ya tara kuɗi don ya zama mustati ba.
Eh. Mhm. Eh. Mm. Eh.
Ba haka ake nufi ba. Ana nufin a irin nema na halal da ake, a irin nema na yau da gobe, ana gurgurawa, ana yi, ana yi, sai har sai aka wayi gari lokaci yayi kuma Allah ya sa wannan abin da ake da shi za a iya yin aikin hajji.
Algatu. Eh. Eh. Mhm.
Shi ake nufi da wannan istita'a ɗin ta aikin hajji.
To. Na'am. Istida'a. Na'am. To, adalla Mhm.
Sannan a nan ma ana maganan cewa abubuwan suna da yawa akan wannan, cewa wanda ya kasance ana bin sa bashi,
Suna da faɗi, eh. To.
wannan bashin da ake bin sa ya zamanto cewa kamar yadda muka yi bayani a farko, idan da zai zamanto zai biya bashin nan zai taɓa Wannan kuɗin, misali yanzu ga kuɗi a gurinsa, wannan kuɗin zai iya biyan kuɗin jirgi, zai iya barwa iyalinsa abin da za su ci su sha da buƙatunsu har ya je ya dawo, kuma zai iya yin guziri shi ma ya je ya dawo lafiya ƙalau.
Mhm. Eh. Eh. Mhm. Mm. To.
Kuma amma bashin nan da ake bin sa, idan ya ɗau kuɗin nan ya ɗau bashin ya biya, to kuma kuɗin ya yi gibi.
To.
To ai kaga yanzu ana bin sa bashi kenan.
Eh. Mhm.
To shine nan aka raba, mun faɗi abin shi ma cewa idan bashi, muna da bashi kala biyu.
Mhm. To.
Akwai idza kana dainu mu'ajjalan bil ayn, mu'ajjalan wato halan lokacin biyan aiki, shi wannan lokacin biyan bashin yayi.
Na'am. Mu'ajjalan. To, akramakallah. Mhm. Bashi ya zo, eh.
To menene? To a nan tunda lokacin biyan bashi yayi, to ai bashi da wata wata sai ya ɗauka ya je ya biya bashi. Yana biyan bashi shikenan kuɗi yayi gibi, yanzu ya zama ba mustaɗi ba.
Eh, na'am.
Kuma mun ƙara faɗan wannan cewa amma idan ya zamanto cewa bashin lokacinsa bai yi ba, kuma inda zai je hajji da wannan kuɗin ya je ya dawo, zai babu matsala.
Bai ba, eh.
In ya dawo harkokin da yake ai nan da nan ma sai tuni zai iya samun kuɗin da zai biya wanda yake bin sa bashi.
Zai ba da. To.
Kuma wanda yake bin sa bashi ɗin
Ba tare da ya zo ya matsa mai ba.
ba zai matsa masa ba. Misali nan muna da fuska kala-kala.
Mm. To.
Tana iya yiwa lokacin biyan bashin yayi, idan ya ɗau kuɗin ya biya mai bashi, kuɗin hajji ya yi giɓi.
Mhm. Eh.
To a nan sai mu ji mai bin bashin nan zai iya masa lamuni ya je hajji ya dawo ko kuwa?
To. Mhm.
Idan kuma zai iya masa lamuni ya je hajjin ya dawo, shin in ya je hajjin ya dawo zai iya biyan abin da ake bin sa cikin sauƙi ba tare da matsala ba?
Mhm. Mhm. Eh, cikin sauƙi ba tare da, eh.
Idan ya cika wannan sharaɗin guda biyu, lokacin biyan bashi ya yi, mai bin bashin zai iya ɗaga maka ƙafa, kuma in ya dawo zai iya biyan kuɗin bashin nan.
Mhm. Mhm. Zai ci gaba da harkoki na, eh.
To a nan aka ce kuma ya tabbatar da cewa fa zai iya biya ɗin, to a nan zai iya tafiya aikin hajji, ya zama mustatsi.
To. No.
Amma idan ya zama na mai bashin nan bai ɗaga maka ƙafa ba, ko kuma ya ɗaga masa ƙafa ɗin, amma kuma fa in ya je hajjin ya dawo akwai wata abin a kwance kenan, zai zamanto cewa kuma an shiga wani matsala ta ya je ya yi hajji nan ya dawo ana ce masa Alhaji, amma kuma ana bin sa bashi kuɗi da kuma komai yana iya faruwa.
Mhm. Mhm. A ƙasa. Eh, rigima. Yanayi. Eh, nan jiya rigima. Eh. Zai riƙa.
To a wannan lokacin bai zama mustatsi ba.
Eh.
Kuma yana da kyau mutane su gane, idan fa aka ce mutum bai zama mustatsi ba, me ake nufi?
To. Mhm.
Da idan mutum bai zama mustatsi ba ya tafi ya je aikin hajjin fa bai sauke hajjin musulunci ba. Shi hajjin musulunci sai manistata'a ilaihi sabila aka ce, sai mutum ya sami iko ba tare da ya dora kansa rigima kowa da kowa ba.
To. Ila. To. Mhm.
In yayi haka ya je aikin hajji ya dawo, sannan ne hajjin musulunci ya sauka a kansa. Amma mutum cin ba, na'am, mustahabbi ne wanda ba shi da ikon hajji, ba shi da ikon ya samu ya ɗan ƙuƙuta yadda ya samu dama ya je aikin mustahabbi.
Na'am. Eh. Na'am.
Amma hajjin musulunci wanda in mutum ya yi ya sauke farali, idan mutum ba shi da istita'a to hajjin nan bai sauka daga kansa ba.
Eh. To, akramakallah.
Shi ma mun faɗi wannan, ga wata magana nan ita ma mun faɗi wannan magana ɗin har bara, har wani yake tambaya cewa a to yanzu za a ce aure sunna ce, aure sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama, shi kuma aikin hajji wajibi.
Mhm. Eh. Eh. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
To ta yaya za a ce idan saboda ita wannan magana ana cewa yana daga cikin istita'a ko kuma rashin istita'a.
Man istata'a ilayhi. To. Mhm.
Mutum ne ba shi da aure, ga kuɗin da zai biya aikin hajji zai iya zuwa, amma kuma yana son ya aure.
Eh. Mhm. To.
Wanne kuma idan bai auren nan ba zai iya samun kansa cikin wani hali.
Eh.
To ya zai yi? Aka ce to ba aure ba hajjin zai je bai auren.
Mhm. To, ya samu, eh.
To wani yake tambaya cewa to ai ya za a ce ga hajji ga wajibi ga kuma ba aure wanda yake abu ne sunna ce ta annabi.
Mhm. Mustahabbi. Sunna.
Ka ce masa to ai amsar shine shi hajji sai mutum ya sami istita'a.
Mhm. Mm. Eh. Eh.
Idan mutum ya sami istita'a sai ya zama Hajj, zai zama mustati, zai iya zuwa ya aikin hajji.
Mhm. Eh.
Shi kuma daga cikin abubuwan da suke hana istita'a shine Mutum ya zamanto cewa ya biya buƙatunsa na larurorin nan na rayuwa yau da gobe.
To.
Aure yana daga cikin larura, cin abinci yana daga cikin larura, ciyar da iyalinsa yana daga cikin larura, bashi yana daga cikin larura.
Mm. Mhm. Mhm.
Waɗannan abubuwa ɗin idan mutum rashin yin auren nan bai je hajji ko ya je hajji ko ya aure, sai ya zamanto cewa ya ce bari ya biya kuɗin ya tafi hajji ya ƙi yin aure ɗin, kuma zai faɗa cikin matsala.
Eh. Mhm. Eh.
To a nan ya zama gairi mustati, zai zama yanzu ba shi da iko.
Na'am. Bai da iko.
Man istata'a ilaihi sabila aka ce to yanzu aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba.
Mm.
Yawwa, sannan kuma kai ba ma wai sai mata ta ɗaya ba, a'a, ya halitta iri-iri ce, yana da mata ɗaya amma ba zai iya zama da mata ɗaya kawai ba, in bai ƙara auren nan ba akwai matsala a wajensa.
To. To. Zai shiga cikin wani yanayi.
Kai yana da ta ɗayan ma, yana da ta biyu, in bai ƙara ta ukun nan ba fa akwai matsala, zai iya faɗa a cikin wani hali.
To akramakallah.
Ko kuma a'a, yana da 'ya'ya zai musu aure, ko ya aurar da 'ya'yansa ko ya biya kuɗin hajji.
Mhm. Mhm.
In ya biya kuɗin hajji ya tafi, to kuma za a samu matsala, ba zai iya aurar da 'ya'yansa ba.
Mhm.
To shi ma wannan bai zama wajibi a kansa ba, sai ya tsaya ya aurar da 'ya'yansa ko ya yi aurensa.
Zuwa. To.
Sannan idan Allah ya hore masa wani lokacin ya cika waɗannan sharuɗa ɗin, sai ya tafi aikin hajji. Abu na gaba har ila yau shine cewa mutumin da ya zamanto cewa ya samu kuɗin aikin hajjin nan, to amma kuma yana gidan haya, ba shi da gida, ko ya sai gida ko ya biya aikin ko ya biya ya tafi hajji ya je ya sauke farali.
Mhm. To. Mhm. Ko ya, mhm. Ko ya taka Arfa. Mhm. To.
To a nan tunda yana da buƙatar gida, aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba ya mallaki gida, saboda gida larura ne.
Mhm. To. To akramakallah. Mhm.
Kaga man istata'a ilaihi sabila aka ce shi kuma yanzu ya zama ba mustati ba.
Eh. Na'am akramakallah.
Hakan nan da mutum yana cikin ƙuntataccen gida, yana zaune kullum a cikin gidan nan, yana son ya zama ɗansa ya girma, yana son ya zama yana da ɗan ɗakin da zai zama shi ma ya ɗan zauna ya kwanta, ana gwamutsuwa gidan ya kaɗan.
Mhm. Mhm. Mm. Ya ɗan shaƙata.
Da ya samu wadatan nan, ko ya faɗaɗa gida yadda zai zama an fita daga cikin waɗannan matsaloli ɗin, ko kuma a biya aikin hajji, to a nan ma bai zama mustati ba.
Eh. Eh.
Wato istita'a ɗin da yawa shine abu ne wanda yake da faɗi.
To. Eh, abu ne da faɗi.
Shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai ɗora wa mana ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Mhm. Na'am. Addini min haraj ƙwarai.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin addini nan na musulunci bai ɗora mana abin da yake zai jefa mu cikin tsanani ba.
Na'am.
Wannan aikin hajji da aka ce aje, aka ce sai wanda ya samu iko, duk waɗannan abubuwa ɗin suna daga cikin abin da ake ce musu istita'a, amma almaliya.
Ita
Har yanzu muna cikin al-istita'a almaliya.
maliya. To.
To yanzu kuma wannan magana ɗin
To akramakallah, bil munasaba kayan ku je abu na gaba.
na to
Dangane da wannan istida'a yanzu nan kun ambata maliya.
na
Shin ma'anawiya ita ba a buƙata take nan ko ya ne?
ai shine wannan duk muna magana akan almaliya ne.
A ma'anawiya.
Alma'anawiya, to wannan al-istita'a al-ma'anawiya shine imanin da mutum ya yi tun farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda cewa wannan aikin hajji wajibi ne a kansa.
Istida'a ma'anawiya. To. Yau. To.
Bayan haka me ake nema akan wannan?
Eh, abin da nake son in ji shine akramakallah, ban san abin da za ku ci ba dangane da haka nan. Shin shi ma yana daga cikin istida'a koko shine idan mutum ya samu kuɗi amma sai ya zama cewa bai san yadda zai iya gabatar da ita aiki ɗin hajji ɗin.
Baya
To in ya tsaya kuma ya ce sai ya koyi wannan abin kuma zai zama lokacin kamar ya abu. To shin wannan yaya yake ne?
Shi abin da ya wajaba ga mutum a nan shine cewa ya kasance ya tafi hajjin tare da waɗanda suka iya, suka san hukuncin.
To.
Kuma ba yanda za a ce mutum ya zo tafiya aikin hajji a tawagarsu babu wani wanda ya sanya ake aikin hajji da zai taimaka masa a yi wannan aikin hajji ɗin.
Hmm. To.
Don haka wancan abun baya daga cikin istida.
Hmm.
Almuhimmu shine mutum ya kasance ko ya sani ko yana tare da masu sani. Shi yasa zaka ga ƙasashe waɗanda suke tsara abin yadda ya kamata, sai ka ga cewa duk wani rukuni na mutane akwai malamai a cikinsu da zai zamanto cewa duk abin da tawaga tawaga in ka gani zaka ga cewa akwai ƙasashen da duk sanda za a tafi cikin ɗawafi ne ko wani abu, sai ga wato akwai malamin su a gaba, su suna bin sa, duk abin da ya ce ga yanda ake kaza, ga yanda Ake kaza.
To. Hmm. Mhm. To. Na'am. Eh, ko ziyara. Mhm. Mhm. Na'am akramakallah.
Wani za ka yi ta ganin irin waɗannan.
Kenan a taƙaice nan idan mutum ya samu kuɗi kai ya jira ya ce ai yanzu ni ba eh ahsant.
Na'am. Yauwa, sai ya je ya yi abin nan da sauransu. Muhimmi ɗin shine cewa ya kasance yana tare da waɗanda za su nuna masa aikin hajjin nan tun daga lokacin da zai fara har zuwa lokacin da zai gama, ana nuna masa ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi.
Mhm. Eh. Mhm. Ahsant.
Yauwa.
To abu na gaba shine ko ban san akwai sauran istida'a ɗin.
To ai istida'a ɗin ai a cikin abu guda huɗu zuwa biyar da aka faɗa, har yanzu akan ƙwaya ɗaya muke magana, al-istida'a al-maliyya.
To akramakallah. Eh, maliya ƙwarai.
To wannan dai a taƙaice kenan da muka yi magana akan wannan shi akan kansa.
Mhm.
Sannan muka yi bayanin cewa ga abin da zai bar wa iyali ɗinsa.
Mhm.
Wannan kuma bayani na ainihin su iyali ɗin mun yi magana, ba kada mutum ya zama ya ga cewa a lokacin da muna magana akan zakatul fitr mun yi magana cewa ailula, mun yi magana akan al'ailula.
To. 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 Eh.
Amma a nan ita al'ailula a zakatul fitr ta saba da al'ailula a nan.
Ana to.
A nan abin da ake nufi ya mallaki abin da zai bar wa iyalinsa, iyalin nan waɗanda kawai ya wajabe ya ci da su.
To wanda ba kamar wancan ba da yake da faɗi.
Yauwa, ba kamar na istita'a ba ne a zakatul fitr. Zakatul fitr aka ce ko da baƙo ne ya zo gidanka yau, in dai ya zamanto cewa yasduqu alaihi annahu min al-iyal, to yajibu alaika ikhraju zakati fitratihi.
To. Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kaga ba irin wannan ba ne wanda aka ce idan mutum ya zo ya sauka a gidanka kafin gurubi, kafin ainihin sallar magariba, to aka ce yanzu in dai ya zauna a matsayin ya zo ya zauna, to kai za ka ci da shi da wani abu makamancin haka ko wani da yau, wato irin wannan.
Eh. Rana eh. Ka fitar mai da zakatul fitr.
To al'ailula a zakatul fitr ta saba da nan.
Mhm. Ko bawa.
A nan wajibun nafaka, wanda ya wajaba a ciye da shi.
To.
Mutum ne yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da iyaye, ba su da wadata da sai ya ci da su.
Mhm. Eh.
To shi ake nufin to sai ya mallaki abin da zai ciye da su, ko kuma kaka, ko waɗannan dai wanda suke zama wajibi, wanda wajibi ne a ci da su, su ake cewa sai mutum ya mallaki abin da zai bar musu har ya je ya dawo, su ake cewa al'a'ila a nan gurin.
Wajibi eh. Mhm. To.
Wannan kuma ake cewa ailula. Don haka ba irin ta zakatul fitr ba ce.
To akramakallah.
Sannan abu na biyu, mun yi kamar yadda muka yi bayani ɗin nan abubuwa ɗin nan, har yanzu muna cikin al-istita'a almaliya.
Istida'a maliya. To.
Mun yi bayani akan cewa mutumin da yake da buƙatar gida, kai ba wai gida kawai ba, mutum ne yana zuwa gurin aiki ko kuma yana fita neman abincinsa.
Mhm. To. To. Mhm.
Gurin neman abincin nan nasa yana da buƙatar ɗan baburin hawa ko motar hawa, da in yi haka a daidai irin sha'aninsa, daidai irin matsayinsa, haka ya kamata ya ringa yi.
Mhm. Mm. To.
To a sannan muƙaddara mota ta lalace, ko kuma a'a daman ba shi da ita, amma a bisa wannan aiki da yake da wannan kai kawo da yake gurin nan ya zama masa larura ya samu wannan, ya mallaki wannan.
Akwai buƙata. Eh, akwai buƙatar ta eh.
To don haka a nan in ya samu kuɗin, to wannan ya zama yana da wannan buƙata ɗin, ya zama ba mustaɗe ba.
To. To akan.
Da haka sai ya je ya yi wannan buƙata ɗin ta neman abin hawa daidai irin matsayinsa.
Eh. Mhm.
Misali mutum a bisa yin matsayinsa buƙatar mota ɗaya yake, to sai ya ga cewa yanzu bari ya ƙara fantama, sai ya ƙara mota ɗaya.
To.
Ba haka ake nufi ba.
To.
A'a, wannan mota ɗin wacce ita za ta biya ma buƙatarsa, yawwa, shi ake magana.
Ai ta gwangwara da ita. To.
Idan ma buƙatar guda biyu ce za ta biya masa buƙatarsa a daidai wannan matsayinsa da yanayin da yake, shi ake buƙata.
Mhm.
Abin da ya ɗoru akan haka ya zama baya daga cikin ma'una.
Mm. To madalla malam, muna godiya sosai da wannan ƙoƙari da kuke ta bayani dangane da ita wannan istida'a ga ta taƙi ƙarewa kuma lokacin hutu ya yi.
Na'am. Eh, har yanzu tana da yawa insha Allah.
Eh, insha Allah in mun dawo kenan sai ya zama ko zama na gaba sai ya zama an abun nan.
To yayi kyau.
To masu kallo, a nan za mu je hutu kamar yadda aka saba, kuma gashi malam ya yi ta bayanin cewa istida'a ɗin nan ɗin ta ƙi ƙarewa abu ne da faɗi. Da fatan dai za ku dakace mu kuma za ku yi shiri domin bugo waya ko neman ƙarin bayani insha Allah.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa. Na bara a gurinka arraziku mai yalwatawa.